Babu istihbab tashmit al-atis idza hamida Allah ta'ala wa karahati tashmitihi idza lam yahmad Allah ta'ala wa bayani adab at-tashmit wal 'utas wat tatha'ub. Babin da yake maganar mustahabbatin tashmit al-atis, gayar da mai atishawa, al-atis mai atishawa, al-utasu ita kanta atishawa. Akan ce atasa ya atisu daidai da daraba yadribu, ko a ce atasa ya atusu daidai da nasara yansuru. Duk wanda ka faɗa larabcin ka yayi. Atasa yayi atishawa, ya atisu yana atishawa, al-utas ita kanta atishawa, al-atis mai atishawa. Babu istihbab tashmit al-atis, babin da yake bayanin mustahabbancin ga yadda mai atishawa, amma da sharadi idza hamidallah, in ya ce alhamdulillah. Gayar da shi kuma gayarwa ce ta musamman, dan tashmit ba wai kowace irin gaisuwa ba, a gaisuwa ta ka ce masa yarhamukallah, yarhamukallah. Za ka yi masa wannan gaisuwar ne yaushe? Idza hamidallah, idan ya gode wa Allah ya ce alhamdulillah. Da mutum ya atishawa sai ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah. Wa karahati tashmitihi, da karhancin gaishe shi, faɗa masa yarhamukallah idza lam yahmadillah ta'ala, in bai ce alhamdulillah ba to makruhi ne ka ce da shi yarhamukallah. Wa bayani adabi tashmit, da bayanin ladabban gayarwar, kai da za ka gaida shi me ladabban naka da aka tara dan maka. Wal utasi, da bayanin ladabban mai atishawa, yayin da zaka yi atishawa yaya zaka yi, haka zaka bar bakinka a buɗe ko a rufe, ko yaya zaka yi. Wa tafa'ubi, da bayanin kuma hamma, idan mutum hamma ta kama shi yaya zai yi, menene ladabin hamma, akwai wani zikiri ko babu. To kaga musulunci bai bar koyo ba, ba abin sha'awa irin addinin musulunci. Yanzu ka kalubalance kowane kirista cewa ya kawo maka waɗannan babukan a cikin littafinsa. Ka kalubalanci ba Yahudi, ka kalubalanci dan addinin Buda ko dan addinin Sikh, ko dukkan mai wani addini a duniyar nan wanda ba musulunci ba, ba ya da nassoshi da za su koya masa yadda idan ya zai idan wannan ta faru ko idan an yi a gabansa, sai musulunci. Kaga wannan ke nuna cewa kenan musulunci kamalallen addini ne, babu tawaya a cikin sa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum ta cika. To dan Allah addinin da zai bayanin yaya zaka yi atishawa, yaya zaka yi hamma, me zaka ce in ka yi atishawa, me kuma za a ce ma idan an yi. Yanzu wannan addinin sai ya manta da wani abu mai mahimmanci in akwai shi a addini irin maulidi bai magana sa ba. Yanzu atishawa kenan ta fi haihuwar annabi muhimmanci. Inda a ce yin bikin akwai shi a addini da ba sai a samu masa hadisai ba, yadda za ka sama hadisin atishawa da hadisin hamma. Hamma fa tana da hadisi. Tsakanin ku da Allah ba haka ba ne wannan al'amarin. Hadisi na 883 ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce inna Allah yuhibbul utasa, Ubangiji ta'ala yana son atishawa. Me ke cikin son atishawa? Allah yana son atishawa. Saboda menene? Atishawa lokacin da mutum yayi ta yana fitar da wani rara na jikinsa wanda baya da amfani, yana fitar da yana rage waɗansu ƙwayoyin cuta daga jikinsa, wannan sai ba shi karsashi da ƙwarin jiki. To shi yasa Allah ke so wa mummune wannan. Wa yakrahu tafa'ub, Ubangiji ta'ala yana kin hamma. Saboda me? Hamma alama ce ko ta jin yunwa ko ta jin barci ko ta kasala. Shi ko al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Haka malamai suka ce. Shi yasa ita atishawa in ta taho kar ka hana ta zuwa, ko ake kayi ta dan tana ba ka lafiya ne. Illa iyaka lokacin da zaka yi yaya zaka yi wannan kuma za mu yi bayani nan gaba. Amma hamma ko danne ta ake yi, ba a san mata fito, saboda duk lokacin da kai hamma sai dan zai maka dariya, to kuma ba a san ka bashi dariya, so ake ka bashi haushi. Fa idza atasa ahadukum, idan ɗayan ku yayi atishawa, wa hamidallaha ta'ala, ya gode ma Allah, kana haqqan ala kulli muslimin sami'ahu, ya zama tilas akan dukkan musulmin da ya ji shi an ya kora lahu, ya ce da shi yarhamukallah, Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama. Shine tashmit din.
Da nan mutum ɗaya zai atishawa yanzu duk mu ji, ya zama wajibi akan mu mu duka mu ce yarhamukallah, ko in ɗaya ya faɗa ya ɗauke wa sauran. A cikin masallacin nan wani ya atishawa, dukkan mu mun ji, shikenan dukkan mu sai mun ce yarhamukallah, ko kuma in ɗaya ya faɗa ya ɗauke. Waɗansu malamai suna ganin in ɗaya ya faɗa ya ɗauke wa sauran. Waɗansu malamai suka ce a kula da nassin hadisi, kana haqqan ala kulli muslimin sami'ahu, duk wanda ya ji shi. Da kuma tunda addu'a ce ana so a yi masa da yawa. An ya kula lahu yarhamukallah. Wa amma tafa'ub, amma hamma kuwa, fa inna ma huwa min ash-shaytan, daga shaytan take. Fa idza tasa'aba ahadukum, idan ɗayan ku wato hamma ta kama shi, falyaruddahu, yayi ƙoƙarin mayar da ita, kare bari ta zo, masafa a gurgurdan ikonsa. Fa inna ahadakum idza tasa'aba, domin ɗaya daga cikin ku yayin da yayi hamma, dhahika minhu shaytan, sai shaytan ya fashe masa da dariya. Wannan hadisi rawahu Bukhari, Imam Bukhari ne rawaito. To ya za ka yi ka mayar da ita? Waɗansu malamai suka ce gwaji da yau da gobe ya nuna yadda ake a danne hamma in ta kusa zuwa, shi ne sai ka a haƙoranka na sama sai ka gatse leɓenka na ƙasar su, sai ta koma. Haƙoran sama ka gatse mai leɓen ƙasa, in ku gatse haka sai ta koma. In kuma ta fi ƙarfin ka har ta riga ta zo, to kar ka bar bakin ka buɗe, a kar kai haka, dariyar ta ce don za ta yi yawa, sai ka rufe bakin ka ko da hannu haka yadda shaitan ba zai gani ba, ko da wani kyalle. In ka rufe da hannu yayi, in ka rufe da wani kyalle yayi. Akwai wanda suke cewa sai dai ka rufe da bayan hannu haka, ba za ka sa cikin tafin hannu ba, wanda ya ce haka. In kai da wannan yayi, in kai da cikin tafin hannu da bayan hannu duk yayi. Kun gane? In kuma da kyalle ne kai haka, ko da hannun rigar ka kai hamma din ka rufe kanka kuma duk yayi. Duk wanda ka sami ikon sawa. Kowanne.
Kallon ba abin da mutum zai ce.
Babu abin da zaka ce a hamma, ba wani zikiri da aka tsara dan mutum a cikin hamma.
Yanzu sun ce wai mutum zai ci abu ɗaya.
Eh, sun ce to na suka samu magana, sun ce ai da ba. Kaga muna neman nassi ko ba haka ba. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Hadisi na 884, wa anhu, lamiri na kuma zuwa ga Abu Huraira. An annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ya ce, idza aqasa ahadukum, idan ɗayan ku yayi atishawa, falyakul, ya ce alhamdulillah, wal yaqul lahu akuhu aw sahibuhu, dan uwansa ko abokinsa da ke tare da shi, shi kuma ya ce da shi yarhamukallah, wato Allah ji kanka. Fa idza qala lahu yarhamukallah, idan ya ce da shi yarhamukallah din, falyakul, to shi kuma sai ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Ka duba irin kalmomin da suke fitowa. Shi da ya shawa ya ce alhamdulillah, kai da kaji sai ka ce da shi yarhamukallah. To bayan ka ce yarhamukallah, shi kuma sai ya ce me? Yahdikumullahu wa yuslihu balakum, wato Allah ya shirye ku ya gyara halayenku, bal hali, Allah ya shirye ku ya gyara halayenku. Rawahu Bukhari. Kaga da ana yawa juna addu'a ta gari kenan. Hadisi na 885, ana Abi Musa al-Ash'ari, ana Abi Musa radiyallahu anhu qala, Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kare da gare shi ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah yana cewa idza aqasa ahadukum fa hamidallah, idan ɗayan ku yayi atishawa ya gode ma Allah ya ce alhamdulillah, fa shammituhu, to ku ce da shi yarhamukallah. Fa in lam yahmadillah, in bai ce alhamdulillah ba, fala tusammituhu, to kar ku gaishe shi, sai ku ƙyale shi kawai da atishawarsa. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito. Hadisi na 886, wa an Anas radiyallahu anhu qala aqasa rajulani inda an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, mutum biyu a wurin annabi sai suka yi atishawa, suna zaune tare da annabi. Fashamata ahadahuma wa lam yushammit al-akhar, sai annabi fashammata ahadahuma wa lam yushammit al-akhar, sai annabi ya ga yadda ɗayan bai ga yadda ɗayan ba. Fa qala alladhi lam yushammithu, shi wannan da annabi bai gaishe shi ba sai ya ce aqasa fulanun fashammattahu, wanda ya yi atishawa ka gaishe shi ka ce yarhamukallah, wa atastu falam tushammitni, ni kuma na yi atishawa ya manzon Allah baka ce da ni yarhamukallah ba. Fa qala, sai manzon Allah ce hadha hamidallah, ya yawancin ya ce alhamdulillah, wa innaka lam tahmadillah, kai ko baka ce alhamdulillah ba.
Wato kaga yadda abin yake nan.
Mama, abin da na fahimta ne kenan, ita a babin ta ba an gudun ma'ruf, kamar idan ka ga mutum ya yi ba za ka masa ga yadda za ka ce ba wani daga yau kai.
Ya halatta ka faɗa masa wani kila ya jahilci hukuncin ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da masaniyar wancan ya sani, me yasa bai ba? Shi yasa sai ladabtar da shi wajen kin ga yadda shi. Amma idan mutum bai sani ba sai ka ce alhamdulillah mana, ai alhamdulillah ake faɗa. Idan ya ce alhamdulillah sai kuma ka ce to yarhamukallah. Kaga wannan ko da yaro a gida ko mace zai iya yin wannan. Ya ci cewa bai san me ake cewa ba, sai ka ce shi dan ya ci cewa alhamdulillah ake cewa, in ya faɗa kuma ka sai ka faɗa masa kai kuma abin da ya kamata ka faɗa masa.
Kamar mace ba ya za ka nuna?
Yarhamukillah, eh, sai ka canza lamirin. حديث نتري تقوى 87، وعن ابي هريره رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اذا عطس وضع يده او ثوبه على فيه. Wannan hadisi Abu Hurairah ce manzon Allah ya kasance idan yayi atishawa wada yadahu, yakan sanya hannunsa aw thawbahu ko tufafinsa ala fihi a bakinsa, wa khafada aw ghadda biha sautahu, yakan sassauta muryarsa da atishawa din. Wato yakan ba za ka makale atishawar ka hana ta fitowa ba, amma sai dai ka yi ƙoƙari sautin ka ya zanto bai yi kara da yawa ba. Shakkar rawi ya shakka, in ma dai ya ce wa khafada biha sautahu ko kuma ya ce ghadda biha sautahu, duk ko ma'anar su ɗaya ne. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hadisin ƙarshe da za mu karanta a yau na 888, a na kusa da ƙarshe ne ko? Wa Nabi Musa radiyallahu anhu qala kana al-yahud yata'afasuna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yahudawa sukan yi atishawa yayin da suke tare da Annabi, sun kawo masa ziyara ko wani abu haka ya hada su. Yanzu da an yaqula lahum, suna ta fatan ina ma Annabi ya ce da su yarhamukumullah, suna son Annabi ya ce musu haka. Fa yaqulu, Annabi sai ya ki faɗin yarhamukumullah, kawai sai ya ce ya dikum Allah wa yuslihu balakum, Allah ya shirye ku, Allah ya gyara halayen ku. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Kaga su kaji bai hude da son gara ba sa.
Ana ce alhamdulillah.
Wai suna sai su ba su ce alhamdulillah ba, kuma suna so kuma wai Annabi ya ce masa yarhamukumullah. To sai Annabi kuma shi ba zai roƙa masa Rahman ba, amma sai roƙa masa shiriya da gyaran hali. Wa Nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kare da gare shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ta da mutum tabbata gare shi ya ce, hadisi na 889 kenan. Idza tasa'aba ahadukum, idan ɗayan ku yayi atisha, yayi abin nan wata ke suna amma, falyumsik bi yadihi ala fihi, ya dora hannunsa akan bakinsa, fa inna shaytana yadkhulu, shaytan zai iya shiga bakin mutum idan ya bar bakin bai mai ba, bai rufe ba, to sai ya sa hannunsa ya kare idan ya yi amma. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito.
Mala
Waɗannan lambobi
yaro ƙarami kamar ɗan jinjiri.
Sai ka rufe masa bakinsa.
An yi atishawa.
Ya ta sha wato dan dalili ya ba
Shi ba za a ce ma ya
ba abin da zaka ce masa.
Dan mata sun yaro ƙarami ne ya ce.
A wannan ai wani abu ne na daban. Wannan al'ada ce dai ko wannan. Abin da nake so in ce da ku, lambobi da ke cikin hadisin a iya samun saɓani tsakanin waccan nuska zuwa waccan nuska, saboda ƙari ko ragi da ke cikin wani kwafi din, akan samu ƙarin waɗansu hadisan wani lokacin kuma a samu ragi. To amma nuskar da ke wuri na mu'tamada ce wanda Sheikh Nasiruddin Albani ya aminta da ita saboda kowace nuska. Da haka sai na mayar da ita ita ce asali, wadda ba ita ba ta zama reshe. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi yafe mana. Assalamu.
Allah ya ce mata.